أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, sunana Isa Ibrahim Bawa Mai Shinkafa. Ko ban ce ni ɗan Izala ba ne, daga sunan kasancewa Izala ma yawo take a cikin jinina. Alhamdulillah, ni ne babban limamin Juma'a na masallacin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, reshen jihar Plateau. Ban cika son yi magana a social media ba, domin ko rubutu da wahala kaga na yi rubutu a social media. A rayuwana ina ga bai wuci na yi sau uku ba. Magana kuma ina ga wannan shine ma na farko. To akwai 'yan abubuwa da suka dinga yawo a social media, na ga ya kamata in fito in yi bayani a kai. Dangane da mutuwan babanmu, wato Sheikh Abubakar Giro Argungu, Ubangiji Allah ya gafarta mishi, Allah ya kai haske cikin kabarinsa, Ubangiji Allah ya yi mar sakayya da aljanna maɗaukakiya. Jama'a, lokacin zaman makokin Sheikh Abubakar Giro Argungu, maganganu sun taso wanda wasu suna ganin cewa shugabannin ƙungiyar Izala sukan nuna hali na ko oho ko kuma na rashin kulawa ga iyalan duk wani malamin ƙungiyar Izala da ya bar duniya. Wannan magana ba haka take ba, wallahi billahi al'azim. Mahaifinmu Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa ya bar duniya yau, ya bar duniya ranar 3 ga watan Disamba 1999. Idan ka buga lissafi zai baka shekara 22 ko yana neman da uku ma. A wannan lokacin ban ma tafi jami'a ba. Shugaban ƙungiya Sheikh Abdullahi Bala Lau shi ya neman min admission a Pakistan, International Islamic University, Islamabad na Pakistan. Na je da taimakon shi, da taimakon Allah, da taimakon shi, da taimakon wasu daga cikin abokan malam, har na gama karatuna na dawo. Jama'a, idan ana nuna halin ko oho ga iyalan waɗanda suka bar duniya, malaman da suka bar duniya, za a yi mana haka? Abu na biyu, lokacin ina makaranta a can Pakistan, Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya ƙara mai rayuwansa albarka. Kusan duk wani ɗawainiyan wannan gidan wallahi a kan shi yake. Ta kai gama ya yi magana da wani babban mutum a ƙasan nan, aka musamman aka sanya wa gidan albashi kowane wata, ana biyan gidan albashi ba don komai ba saboda a tafiyar da al'amuran gidan, a tabbatar da cewa dai babu wani damuwa wanda har zai kai ga ya kawo tashin hankali. Ana nuna halin ko oho ga iyalan waɗan malaman da suka rasu, za a yi mana haka? Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, Allah ya gafarta mar. Mu ‘ya'yansa ya mutu ya bar mu mu 15, mata takwas, maza bakwai. Allah ya ba shi ikon aurar da mata guda biyu ne kacal a rayuwansa. Sauran biyar ɗin ga baki ɗaya shugaban ƙungiya Sheikh Abdullahi Bala Lau wallahi shi ya aurar da su. Tsintsiya wannan baya bari mu saya duka ga baki ɗaya biyar ɗin nan. Shi yake musu komai. Ba ni mantawa akwai wani auren da bayan ya turo da kuɗaɗen da za a sai kayayyakin auren, saboda hauhawan farashi ya kai ga ba a samu an sai katifa ba. Mahaifiyar yarinyar ta gaya min. Na ga in sake kiran shugaban ƙungiya Sheikh Abdullahi Bala Lau in ce mishi ga abin da ya rage, kai da kunya. Sai na kira wani ɗaya daga cikin shugabanni a ƙungiyar Izala, kuma babban ɗan agaji ne, ɗaya daga cikin kuma shugabanni ne a agajin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna.
Ba sai na faɗi ko waye ba. Na ce to ga abin da ke faruwa. Nan take ce, "Malam Isa, ka turo da account number." Na tura mishi da account number. Wallahi da tura kuɗin katifan nan da maganan da na yi da shi da tura kuɗin katifan nan duk bai wuci minti 20 zuwa 30 ba. Kuma account name ɗin da aka turo kuɗin da shi Jibwis kaza kaza. Suwa suka yi wannan? Shugabannin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ma iyalan marigayi Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa. Inda ana nuna halin ko oho ma iyalan malaman da suka bar duniya, za a yi mana wannan?